Ƙulluwar dangantaka mai ƙarfi tsakanin ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Nijar, firaministocin waɗannan ƙasashe guda uku za su yi taro a babban birnin tarayya wato Niamey ɗin. Babban birnin jamhuriyar ta Nijar wato Niamey zai ɗauki wato baƙuncin waɗannan firaministocin Mali, Burkina Faso da Gini domin dai taya jamhuriyar ta Nijar murnar samun 'yancin kanta. Ma'ana dai murnar ƙwatar kanta daga hannun ƙasar Faransa da take ci gaba da mata mulkin mallaka. Ana dai ganin cewa wannan wani gangami ne ko kuma ƙoƙarin ƙara wato danƙon zumunta tsakanin ƙasashen guda uku, Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Gini. Yanzu haka dai ana sa ranar wato Alhamis ɗin nan firaministocin gaba ɗayansu za su hallara birnin Niamey wanda za su sauka fadar gwamnatin ta Nijar domin tattaunawa da Janar Tani Abdurrahmani da kuma taya su wato murnar samun 'yancin kai. An dai ruwaito cewa firaministocin za su sauka jamhuriyar ta Nijar ne ba don komai ba sai don taya jamhuriyar ta Nijar wato murnar samun 'yancin kanta. Inda ba kuma ta ba satin da ya gabata ne sojojin jamhuriyar Nijar din suka ƙarasa wato yarjejeniyar da ta zo tsakaninsu da sojojin Faransa na ficewa musu daga ƙasa gaba ɗaya ɗungurungum. Yanzu haka dai maganar da ake babu sojin Faransa ko da ɗaya wato a jamhuriyar Nijar, wanda za a iya cewa hakan ba ƙaramar nasara ba ce. Duk da yake dai wasu daga cikin masana bakon da wato na kallon cewa ficewar sojojin na Faransa tamkar wani ci baya ne ga jamhuriyar ta Nijar, a daidai gabar da kuma 'yan jamhuriyar Nijar din da kuma sojojin ke da muradin ganin irin hakan ta tabbata. Ana dai sa ran yanzu haka jamhuriyar Nijar din tana zaune da ƙafarta dangalgal ne a maimakon zama ƙarƙashin Faransa. Korar dai sojojin na Faransa daga Nijar shine ya ƙara tabbatar da cewa jamhuriyar Nijar din ta fara kama samun 'yancin kanta, wanda nan da ƙaramin lokaci ake ganin cewa Nijar din ka iya canzawa bayan buga kuɗaɗe da kuma kawo wato harkar lantarki da kuma samar da wuta mai inganci ta sola.